Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 5. Mayya, ‘yar mayya kuma jikar mayya. Da sauri na tashi zaunen da nake jin wannan batu, ina ɗauke magana da ta ratsa na'urar sauraro na kenan. Wace ce ke? Na tambaya a rikice. Uwarki ce mayya. Cin mutuncin ya fara isa ta, ni ma a fusace na ce. Kanki kika zaga ba ni ba. Sannan maitar ai gado ce a gurinki na gada. Wata uwa ashir na ji ta mulmulo mini. Da sauri na datse kiran ina jan tsaki. Rana haka na kwana jikina babu daɗi. Wannan kiran da zagin da aka duka mini sosai ya firgita ni. Da safe a gurin yaya nake jin shagon yaya an tada shi za a yi titi a wajen. Shi ma cikin habaici take faɗa mini. Sosai na ji ciwon hakan a zuciyata na dinga kuka. Tun bayan aurenmu abubuwa mabambanta suke faruwa da yaya. Me yasa ba zai sake ni ba kafin ya cimma mummunan abin da bana fata ya same shi? Duk da munanan abubuwan da yawa suna ta faruwa da shi. Na yi kuka kamar ba gobe. Wayata na ciro tare da kiran lambar shi. Na rashin sa'a baya kusa. Anti Fara ce ta ɗauka tana fara ci min mutunci na katse kiran. Numfashi na fesa. Rana ta farko na fara kiran layin Aryan domin neman taimako. Kamar yadda a kullum yake nuna mini zai taimake ni. Lokacin da ya ɗauka sai na kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Nihila, lafiya? Me ke damunki? Maimakon na bashi amsa sai na fashi da wani gigitaccen kukan da ya tada hankalin shi. So sai ya ji hankalinsa ya tashi sai tambaya ta yake ko lafiya, amma na kasa magantuwa. Jin hakan ya katse kiran. Bingirewa ne a gurin ina ci gaba da kuka sosai. Minti 3 tsakanin na ji wayata na ƙara. Goge hawayen fuskata ne ina shashsheka ganin lambar Adiyan ce. Na sauke ajiyar zuciya tare da amsa kira. Nihila, me ke damunki? Ina ɗagawa ya jefo mini tambaya. Ajiyar zuciya na kuma saukewa a karo na barkatai kafin na ce. Adiyan, ka taimaka mini ka ba yaya MD aiki. Me ya samu kasuwancin shi? Guntun hawayen da ya zubo mini na goge kafin na ce. Tun da ya aure ni komai nashi ke taɓarɓarewa. Na san ka san gobarar da ya rasa gidansa da ya yi, sannan kuma kasuwancin shi ya dinga ja baya. Ta kai ta kawo yanzu gwamnati ma ta amshe shagon. Gaba ɗaya ya fita a hayyacin shi. Ka san mai iyali dole kullum ya kasance cikin tunanin halin da iyalinsa za su kasance. Wallahi dai ya rame. Numfashi ya fesar kafin ya ce, jari za a bashi ko aiki? Duk wanda aka bashi daidai ne. Da na yi tunanin aiki, amma tun da ya saba da kasuwanci za ka iya bashi jari. Ok, insha Allah. Godiya na mishi sosai kafin mu yi sallama. Tashi ne na wanko fuskata da ta ɓaci da hawaye. Ina girkin rana, Amal ta shigo kicin ɗin. Da sauri take mini magana. Nihila, ki bar girkin nan ki zo mu je gida, baba na kiran mu. Da sauri ni ma na kalle ta cike da mamaki. Baba ne zai ce mu zo yanzu, to lafiya? Haka kawai na ji gabana ya faɗi da ƙarfi. Amal, me ke faruwa a gida? Kya tambayi kaza hanyar rafi? Tambayi agwagwa ki sha labari. Ta yaya zan sani bayan muna nan tare da ke? Shinkafa na tsane a kwando bayan na mayar da ita tukunya na kashe gas ɗin. Dama shinkafa da miya zan yi. Tunda kiran Ujila ya zo sai kawai na bari idan na dawo na yi miyar tunda shinkafar ta dahu. Ina shiryawa, ƙirjina yana tsananta bugawa. Na saka hijab kenan yayi MD ya faɗo mini. Me yasa baba bai kira yaya ya ce mu je tare ba sai Amal? Sai na ji gabana ya faɗi. Wayata na ciro a ƙaramar jakar da na ɗauka da niyyar kiran shi. Sai ga Amal ta shigo. Wani ƙulu'u me kike yi? Yanzu mu ta kuma kira na wai mu ake jira. Yayi zan kira Amal, kin ga bai san zan fita ba. Sakin baki Amal ta yi kafin ta ja tsaki. To yar daɗi miji, ai shi ma yayin yana cin gidan an ce mu ake jira. Gabana yana dukan tara tara na rufe ƙofar ɗakina. Har muka shiga Napep ƙirjina bai daina bugawa ba. Muna hanya na ga mai Napep ya tsaya gurin wasu maza biyu. Kana ganin su kaga 'yan daba. Ɗaya ya shiga gaba, ɗaya kuma ya zauna kusa da ni. Gani yadda ya faɗo jikina na fara matsa jikin Amal. Sai na ga ta sauka. Ina niyyar binta na gaban ya dawo inda Amal ta zauna. Da sauri na kalle ta sai na ga ta saka dariya. Hawaye ne suka tara mini a cikin idanuwana. Musamman da na ga ɗayan ya amshe jakata. Ga wayata na ciki. Cikin raunin zuciya na ce, Amal, ki ji tsoron Allah. Kar ki manta ni yar uwarki ce jini guda, domin uba ɗaya ya zarce wasa. Idan biki mana abu don zumunci ba, ki yi domin Allah. Ubangijin rana da wata, wanda ya halicci sama da ƙasa. Ki duba darajar shi, kar ki sa a cutar da ni. Magana ta na lura kamar jikinta ya yi sanyaya, amma sai ta ce, ki yi haƙuri Nihila. Ni ma sa ni akai, kuma tun farko kin san halina zan iya yin koma menene saboda kuɗi. Wa'azin ki bai shige ni ba, don kin ƙarasa sai ki yayin da kika riske rayuwarki. Wucewa ta tai, ina ci ina gani mai Napep ya gaba da mu. Da alamu sabuwar unguwa ce, domin irin muguwar tafiyar da aka yi.
Tun ina ganin gidaje har suka fara dawowa ɗaiɗaiku. Gidaje ne jefi da jefi. Babban gate ne saitin gurin da mai napep ya ja birki. Duka muka fito, mazan nan suka tasa ni gaba muka shiga cikin gidan. Sai kalle-kalle nake har muka shiga ɗan ƙameman falon. Umarni suka bani akan na zauna. Ban musa ba, na bi umarnin. Ɗayan ya bi wata hanya ya shiga ciki, shi kuma ɗayan ya zauna nesa da ni kaɗan. Muna zaune sai kallon falon nake a zuciyata, ina tunanin waye zai saka a kawo ni nan gidan kuma ya biyo ta hannun Amal. Ko kaɗan ban kawo Adiyan a zuciyata ba, domin na san ba zai taɓa sawa a sato ni ba. Ba na mancewa lokacin da aka haɗa aurena da MB na ce mishi ya ɗauke ni mu gudu mu auren mu a wani waje. Amma sai ka da baki ya ce, "Nihila, ba zan ɗauke ki mu gudu ba. Bayan na san da aurenki, wallahi ina ƙaunarki. Ƙauna ta haƙiƙa, amma hakan ba zai sa na cutar da rayuwarki ta hanyar ɗaukan ki ki saɓa wa iyayenki ba. Na yadda wannan na ɗaya daga cikin ƙaddarorinmu, kuma ina addu'a Allah ya ba mu ikon tsallakewa lafiya. Ki je gidan aurenki, ki yi biyayya ga mijinki. Idan da rabo wata ƙaddara za ta iya haɗa mu a gaba." Numfashi na sauke tare da tallaɓar haɓata, tunowa da wannan maganar. Duk da yanzu idan muna waya yana yawan yi min magana na kashe aurena na zo na aure shi. Duk da haka na san Aliyu ba zai taɓa iya aikata wannan babban zunubin ba. Ina zaune a gurin. Ɗayan nan na ga ya dawo. Cewa yana tashi, ban yi musu ba na bi bayansa. Wani ɗaki ya kai ni. Babu kowa sai lafiyayyen gado babba da wardrobe sai mirror da wata ƙofa da nake kyauta zaton bathroom ne. Fita na ga yayi, na zauna bakin gadon a ɗarare ina bin ko ina da kallon. Na daɗe zaune a gurin ba wanda ya shigo kusan awa guda da zamana. Tashi ne da niyyar fita amma ƙofar ta ƙi buɗewa. Hankali na bai kai ƙololuwar tashi ba sai a lokacin. A bakin gurin na zube, tsoro mai tsanani ya fara shiga ta. Ina ne nan? Wa ya sa a kawo ni nan? Me za a min? Tambayoyin da nake ta damun kaina da su kenan, gashi ba ni da amsar su. Agogon da ke bangon ɗakin na duba har 4 ta wuce. Tashi ne na shiga ɗaya ƙofar nan, kamar yadda na yi tunani bayi ne. Tsarki ne tare da ɗaura alwala, na zo na shimfiɗa kallabi na na yi la'asar. Ina addu'o'i na wata mace ta shigo, da sauri na ɗago. Mace ce babba za ta kai shekaru 35. Hannunta ɗauke da tire da ke ɗauke da plate na abinci. Kwalin lemo na kwakwa sai goga ta ruwan faro da kofi. A gabana ta ajiye bayan ta mini sallama. Gaishe ta ne ta amsa a mutunce cikin fara'a kuma. Juyawa ta fita. Na so tambayar ta amma bata bani dama ba. Haka na jawo abincin na ci saboda har ciki na ya fara ciwo na jin yunwa. Idan ma cutata za a yi ta abinci, na san lokaci ƙanƙani za a kama ni. Zuciyata ɗaya na ci abincin. Lafiyayyar soyayyar shinkafa ce ta ji green beans, green pepper, karas, ga yankakken coleslaw a gefe. Gefe guda kuma soyayyen naman rago ne yanka biyar. Ga ƙatuwar cinyar kaza a gefe. Na ci na ƙoshi, na sha lemon kusan rabin kwali kafin na ɗan kishingiɗa. Bacci kuwa ya awon gaba da ni. Farkowa ta na kalli agogo ƙarfe 7 na dare. Tabbas lokacin na shiga firgici mai yawa. Kallon ɗakin ne da ya sha ƙawanya da fitilu na alfarma. Ba za ka taɓa cewa dare ne ba, saboda haske ne tamkar rana. A daddafe na sallar magariba, ina idarwa kuwa na fara kuka. Domin hankalina ya tashi. Laifin mene aka zo aka killace ni a nan? Kaina kuwa ya duka ciwo. Daman gashi na yi baccin yamma yana sa mini ciwon kai. Sai da na idar da sallar isha'i na ji alamun buɗe ƙofa. Da sauri na miƙa na mujiyata a kan ƙofar. Ganin wanda ya shigo na suman tsaye. Kallonsa nake tamkar idanuwana za su faɗo. Ban san lokacin da ya ƙaraso gare ni ba, saboda kallonsa nake amma hankalina tuni ya tafi. Mamaki, al'ajabi, ruɗu, firgici, tsoro mai tsanani duka suka shige ni a lokaci guda. Ficikon da ya ni ya dawo da ni hankalina. Ban yi tsammani ba, sai jina ne a jikinsa ya rungume ni sosai. Numfashina ya kamar zai ɗauke kafin na jawo shi da ƙarfi. Cikin son ƙwatar kaina na fara tura sa daga jikina. Ya bani damar hakan ta hanyar saki na yana bina da kallo da limsassun idanuwansa. Yaya Huzai, na kira sunansa da sauti. Komawa ne bakin gado na zauna tare da ƙura masa ido. Ganin ba shi da niyyar sauke idanuwansa a kaina, sai ni na ƙasa da nawa domin ba zan iya juya kallon shi ba. Tun ba yanzu ba yana mini kwarjini tun ina yarinya. Nihila, ki yi haƙuri. Na saka an kawo mini kenan ba tare da sanin ki ko yarjewar ki ba. Ya kammala magana yana jan numfashi domin dama tun asali shi ba mai yawan magana ba ne. Dogon magana tana ba shi wahala. Dagowa ne a hankali tare da furta. Me na zo yi a nan ɗin? Ko yayi ne ce a kawo ni nan ɗin? Na jefo mishi tambayoyi a tare. Takowa ya har inda nake tare da tsugunnawa saitin ƙafafuwana ya ce, "Babu ko ɗaya. Hasali ma MD bai san na kawo ki nan ba. Raɗin ra'ayina ne zuwan ki nan ɗin." Ra'ayinka?
Na furta a hankali, sai kuma na dube shi. Shi ma ni yake kallo, na ce, "Saboda me kai hakan, Yaya Huzai? Yanzu na san yaya ya koma gida, amma za ka faɗa masa kai ne ka sa Amal ta kawo ni ko idan mun koma? Zai iya faɗa sosai akan haka." Na ƙara shi magana cike da yarinta, hawaye na zuba. Dan murmushi ya kafin ya kama hannuna ɗaya. "Nila, ban kawo ki nan domin na mai da ke hannun MD ba." "Saboda me?" Na saurin taron numfashinsa ina gwalo ido. Murmushi yayi, "Saboda ke ce rayuwata." Da sauri na fuske hannuna tare da miƙewa tsaye. Idanuwa na a ware kuma hawaye na zuba. "Rayuwa ka fa ce, Yayi Huzai. Shin har ka manta da wane ne MD a gare ka? Aboki shaƙiƙin da ya yarda ransa ya ɓaci saboda rayuwarka? Wanda ya shiga duk wani ibtila'i saboda kai? Kar ka manta da irin halaccinsa gare ka. Kake neman masa butulci? Ko ka manta matsayin mata nake a gare shi, ba ƙanwa ba yanzu?" Wani ɗan murmushi da yake alamta ko a jikinsa kalamaina. Kafin ya ɗan juya ya fara tafiya ɗaya biyu, sai kuma ya juyo, har yanzu murmushin bai bar fuskarsa ba. "Duka magana ki gaskiya ce, Nihila. Amma ki sani na daɗe ina ƙaunarki, kuma na jima ina jin haushin da takaicin son da MD yake miki." A razane na ɗago idanuwa na dube shi. Murya ta harawa take wajen furta. So na kuma? Yayin ne ce maka yana so na?" Bai kai gaba na amsa ba, wayarsa ta hau ruri. Ɗauka ya kusan minti 5 ya yi magana, sai kuma ya katse, na ga ya fita da sauri. Kuka mai ƙarfi na saki. Haka na ta juyi a gudu sai hawaye nake. Duniya, ina za ki da mu? Masu budurci sun yawa a cikinta. Yayi MD ya ɗauki so da amana ya damƙa wa Huzai. Amma butulcin da zai masa kenan. Tun tasowarsu suke tare. Yaya Huzai maraya ne, ɗan aminin abbansu MD. Bayan mutuwar mahaifinsa kusan komai na rayuwarsa ya dawo gidan. Kasancewa mahaifiyarsa ta riga mahaifinsa rasuwa. Matar ubansa kuma ba ta da kirki. Shi yasa ya guje wa gidansu kankat ya dawo gidansu MD da zama. Dama sa'anni suke. Abotarsu ta ɗinke sosai. Makaranta ɗaya suka yi har suka kammala. Duk wata yadda da amana MD ya ba wa Huzai. Komai nashi Huzai ne. Haka da bikin yayi MD da fara shiga iri guda suka yi. Huzai ne komai a bikin, kamar yadda duka yadda da aminci MD ya bashi. Ba ni na yi bacci ba sai wajen 2n dare. Wani wahalallen bacci ya awon gaba da ni. Tun 5 kuwa na farka. Na yi sallah a gurin, na ɓingire wani baccin ya yi gaba da ni. Ji ne ana tada ni, a hankali na fara buɗe idanuwana. Har na buɗe su duka. Hamma na zuba ina kare ta da tafin hannuna. Kafin na yi miƙa ina mai hailala. Agogo na kalla, ƙarfe 10 saura kwata. Na dubi matar jiya da ta kawo mini abinci tare da gaishe ta. Ta amsa bayan ta ajiye farantin hannunta, ta miƙe da niyyar tafiya. Na saurin tararta ta hanyar mata magana. "Anti, don Allah ina ne nan? Sannan me kike yi a gidan nan? San a zuciyata na ji biki dace da zaman gidan nan ba." Duka na jefa mata tambayoyi, juyowa ta yi fuskar ta ɗauke da fara'a. Saman ɗakin daga ta kalla, da sauri na dubi gwan. Kyamara ce mai ɗaukar bidiyon mu. Gaba na yi wani irin bugawa, sai ta ce, "Kar ki damu da sanin ko wace ce ni. Ke dai ki ci abinci, kar ki zauna da yunwa in mata." Da sauri ta fita daga ɗakin. Sake ɗaga kai ne na dubi kyamara, sai na ji ajiyar zuciya. Raina duk a jagule. Tun jiya kenan kyamara nan na ɗauka ta a cikin ɗakin nan. Jiki a sanye na fara cin abincin har na kammala. Yaya Huzai bai shigo ɗakin ba sai wajen 3 na yamma. Ina ganin shi kuwa na taso da sauri tare da tunkararsa. "Yaya Huzai, ya kamata na koma gida. Kaga a nan na kwana, Yaya MD zai yi zargi na akan haka. Dama ya lafiyar kura, balle kuma ta kwana bata ci ba." Murmushi a fuskar sa ya ce, "Abu guda ne zai iya fitar da ke a gidan nan, wato zuwa ɗaura auren mu. Ina ta mana shiri akan haka." Sosai na zaro idanuwa na. "Aure kuma? Huzai, kai jahilin ina ne da kake so a ɗaura aure akan aure? Anya ka je Islamiyya kuwa?" "Ban je ba, sai dai idan ko ke ce za ki kai ni." Numfashi na fesar mai zafi na ce, "Tun farko ka san kana so na, me yasa baka faɗa ba? Bayan ka san da ka ce kana so na za a baka ni." Tafiya ya fara a hankali har ya je bakin windo. Kafin ya juyo yana fuskanta ta. Cikin zafin rai da zafin nama ya ce, "Ƙwarai, na so yin hakan. Amma MD ya kwashe min duka ƙwarin gwiwata ta hanyar riga ni furta yana son ki. Da bai riga ya faɗa ba, da ni ne da ke. Amma na yi zurfin cikin da ya zama min da na sani. Wallahi Nihila, ranar ci ne kamar na kawar da MD a doron duniya, amma dai sai na rabu da shi. Duk a zatona tausayinki kawai yake ba so ba. Na san kin sani duk saurayin da ya zo neman aurenki da abu yayi nisa sai a ce ya mutu. Mutum uku na yin hakan. Kowa ya fara tsoro, Umma kuma da Hajji suka ce ke mai ya ce lashe musu ruwa kike yi. Har aka daina zuwa neman aurenki, duk da ƙarancin shekarunki. Firamare kawai kika yi sakamakon Umma ta hana ki ci gaba, ta ce aure za a miki.
Gashi duk wanda ya fito sai magana ta yi ƙarfi a jiya mutu. To ni ne nan nake sawa a kashe su. Adiyan kawai na bari, duk da na lura kina matuƙar ƙaunar shi. Na bar shi a raye ne sakamakon Umma ta ce ba za ki aure shi ba, domin ta ga yana da gumbar susa. Ita kuma ba irin shi take so ki aura ba. Ran da aka aura miki amini na kuma aboki na Andy, ji na yi kamar a ranar ya bar duniya. Sai dai furucin da ya furta mini ya saka na ƙyale shi, domin ya ce mini shekara ɗaya zai sake ki domin ya lura Adiyan ki ke so. Tun da Huzaif ya fara magana shi nake hawaye. A shahar da silar shi a yaɓa mini kashin awakin maitar da aka ce ina yi. Huzaif, wannan ba soyayya ba ce, tsabagen ƙiyayya ce. Da a ce kana suna da gaskiya, ba za ka aikata hakan a gare ni ba. Shin baka tausayin halin da na taso a gida? Nihila, kamar yadda na faɗa ke rayuwata ce, kuma a tare za mu rayu. Tun kina tsimma na fara son ki, kuma na saka a zuciyata baki da mijin da ya wuce ni. Halina na baɗi ne kuka sani, amma na wuce duk yadda kike tunani. Ba ni da sana'a da ta wuce fashi da makami da safarar kayan maye. Ki har safarar mata ina yi. Ya kwashe da wata dariya da ta saka na ƙara firgita da lamarin shi. Nihila, sanadiyar hakan ya sa har yanzu ban yi aure ba. Ke ce kawai nake ji a jikina mun dace, ke kaɗai zan iya aura Nihila. Shi sa duk wanda ya ce zai shiga tsakaninmu nake kawar da shi. Amma ka ce ka rabu da yayi ne saboda ka ji ya ce shekara guda zai sake ni. Me yasa baka jira har ya sake ni ba, ka sa aka sato ni nan? Na gaji da jira Nihila. Ina son jin matata kusa da ni. Kin gani nan duk abin da nake so, ba na zina. Na tsani na zina Nihila. Amma idan mutum zai biya ni zan iya kawo mishi duk macen da yake so ya yi zina da ita. Amma ni ban iya ba. Kuma ƙaunarki da son kaɗaituwa da ke ni duk ya jawo hakan. A gobe na gama tsara komai na aurena da ke Nihilatul Khairi. A gigice nake duban shi. Anya mutumin nan yana da hankali ko ya fara shan ƙwaya ne? Na faɗa a zuciyata. Kamar ya san duk abin da nake ayyanawa ya ce, na san zaki dube ni wani iri ko kamar zautacce. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne da ta kasa ɗaukar haƙuri akan sanki. Ta kasa tawakkali, dole sai na aure ki. Iska na wahalar da mai kayan kara. Na sake faɗi a raina, sai na dube shi. Amma a cikin shiga shigan musulunci akwai yadda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Shin baka imani da Allah ba ne? Ɗaga hannu ya kamar zai mare ni, sai kuma ya kai naushin iska tare da fitar da huci mai zafi. Zuciyata ba ta iya ɗaukar hukunci a kanki. Amma ai dai kin san ni musulmi ne, sannan uwata da ubana duk ba sa duniyar. Da ban yarda da ƙaddara ba, za ki ganni a haka? Aikin bar in ji tusa. Ai mutuwa tana kan kowa. Sannan da ka yarda da ƙaddara da duk baka aikata miyagun laifukan da kai magana a kai ba. Alfarma ɗaya nake nema a gare ka, ka bar ni na koma gida. Ba zan iya ba. Ya faɗa yana niyyar barin ɗakin. Har ya kai ƙofa ya juyo. Kar ki manta, gobe ne ɗaura auren mu, ki shirya. Ya fita yana murmushi. Zaunawa ne a hankali bisa makekin gadon. Ina tuno abubuwa da yawa. Ko kaɗan ba za ka ce zai fuska biyu ce da shi ba. Mutum ya shige jikin mai kamala kamar yayi MD. Tabbas MD mutum ne na gaske. Aurena da shi ne yasa ya canza ɗabi'unsa da dama. Ya dawo muskili mara fara'a. Amma kafin haka mutum ne mai faran-faran da fara'a, surutu da son jama'a. Ga alkhairi amma lokaci guda ya juye. Ƙirji na yi ba da wani sauti mai ƙara. Sharaɗin da ke tsakaninmu na tuna rayuwar da muka gudanar a cikin wata 5 na zamantakewarmu. Hawaye masu zafi suka ziyarci kumatuna. Tabbas da walakin goro a miya. Na fara zargin wani abu da wata a ƙasa tabbas. Da sauri na miƙe kuma a zabure. Gobarar gidansa, karayar arzikinsa. Shin me ke faruwa ne? Ƙaramar ƙwaƙwalwata ta gagara haikaito mini wani abu, amma tabbas na san akwai lauje cikin naɗi. Har aka kira sallar la'asar na kasa haikaito komai. Hakan ne yasa na bawa jaririyar ƙwaƙwalwata hutu domin kintato manufar yaya Husaib akan MD. Bayan na idar da sallah na dinga addu'o'i da tunanin halin da gida zai kasance. Na san yayi dole ne ya damu, yadda ba wai ya damu da ni ba ne, amma irin wannan ɓatan zai yi saƙa da warwara sosai. Na sani haka yayi MZ na san yana tausayi na sosai. Ɓangaren Amal kuwa na san ko wuƙa a maƙoshi za a saka mata. Ba za ta faɗi ainihin abin da ya faru ba. Kamar yadda ta ce ni ma na yadda za ta iya koma menene matuƙar mutum ya danƙa mata masu gumbar susa. Farare bugun Abuja. Tun ina zuba idanuwan dawowar Huzaif har na haƙura domin shirin ya yi yawa kamar an aika bawa garinsu. Matan nan ce ta kawo mini abincin dare. Abin da na lura da shi ita ɗin 'yar aiki ce, amma kamar akwai wani muhimmin abu a tattare da ita. Sannan na lura ba a san fitata daga ɗakin nan komai matan nan ke kawo mini. Tana ajiyewa ta juya, yau ko zarra magana ban samu ba da ita. Da alama umarni aka bata. Jawo abincin ne tare da fara ci.
Makaroni ne da sauce wacce ba laifi ta ji nama. Ga lemuna mai sanyi. Ina ji a zuciyata wannan abincin duk na haram ne nake ci. Amma saboda larura babu yadda na iya. Haka nake ci zuciyata na ɗaci da Allah wadai da irin halƙallar da Huzaif yake yi. Wannan shi ake kira da a fuskar Musa, a zuciya Fir'auna. Amal bata bar gurin ba har sai da ta daina hangen mai a daidaita sahun. Sannan jiki a sanye ta tsayar da babur ta hau ya kai ta har ƙofar gidan iyayensu. Bayan ta biya shi ta shiga gidan ƙirjinta na bada sauti. Domin duk makircinta ba ta taɓa sayar da mutum ba, sai gashi wai yau ita ce ta sayar da Nihila. Ba za ta manta ba, safiyar yau tana kwance a ɗaki. Bayan fitar yaye MZ, wayarta daga an turo mata saƙo da wata baƙuwar lamba. Amal, ina so za mu ƙulla wata harƙalla. Idan kin amince za ki samu zunzurutun kuɗin da za ki iya sayan gida mai matuƙar kyau da tsadajjiyar mota tare da kuɗin jari ki fara business. Walalo ido ta yi, za mu ce ta tarar da mu je zuwa saboda mugun son kuɗinta. Da na ummanta ne yasa har ta auri yaye MZ saboda ganin ya fi maiƙo, domin a da Nihila aka ce za a ba wa MZ, shi kuma MD Amal. Duk da lokacin shi ma MD ba laifi kasuwar shi tana ci, amma ɗan uwan nashi ya fi shi da goma shi, domin shi duka biyun ya haɗa. Yana aiki kuma yana business. Wani dalilin ne yasa Umma ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin ‘yar ta ce ta auri Muzammil. Kawai da wannan tunanin da ta fara typing hannunta har rawa yake yi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.